Yadda tubabbun 'yan ƙungiyar Yusufiyya suka daga kofin wasan ƙwallon ƙafa na inganta zamantakewa tsakanin waɗanda suka tuba daga daji suka dawo da matasan gari kenan a Ramat Square da ke birnin Maiduguri. Ƙungiyar Kukawa United ta ɓangaren tubabbu sun samu nasarar doke abokansu na Kaleri United da ci 2-1, wanda hakan ya ba su damar ɗaukar kofin. Wannan gasa dai ana sa ran za ta kasance sila ta muhimman haɗin kai na zamantakewa wanda zai ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin matasa da suka tuba suka dawo da kuma matasan gari ta hanyar wasan ƙwallon ƙafa, wadda al'umma ke ganin ita ce hanya mafi sauƙi wurin ƙarfafa zumunci da sabo da juna gami da mantawa da abin da ya faru a baya. Gasar dai wanda ƙungiyar Peace Ambassadors na Arewa maso Gabas wato PACE tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Borno suka shirya da nufin tabbatar da ɗorewar zaman lafiya a jihar Borno. Brigadier General Abdullahi Ishaq Ritaya da ya halarci filin wasan ya yi jawabi kan mahimmancinsa.
Ya nuna waɗannan ba da son su ne suna deji din, ba da son su ne kama ne aka kama su. Ya ce yawansu suna primary school, suna buga football a primary school aka kama su. Gasi yanzu gasi sun nuna abin da sun yi. Zaman lafiya ne abin da muna so, zaman lafiya din da muna so. Kaga mun taɓa yi waɗannan a 2017 a Monguno da Borno North, duka mu yara suka yi kullu. An taɓa yi irin wannan abu satan. A kuma irin waɗannan abu ya zama zaman lafiya tsakanin yara.
Da yake tattaunawa da DW Hausa, Ambasada Ahmed Shehu, wanda kuma shine jagoran shirya wannan gasar, cewa ya yi sun zauna sun ga makasudin wannan matsalar ta rashin tsaro shekaru 15 da suka gabata, matasa ne suka fi yawa a ciki kuma su ne abin ya fi shafa.
To me za mu yadda za mu tara hankali, mu samu hankali matasa? Sai hanyar wasa, especially wasa na ƙwallon kafa. Shi yasa muka yi organizing wannan wasanni, muka ce kowane angoni su tara repentant wanda suka tuba da kuma 'yan garin su yi team guda ɗaya, sai a zuwa buga. Yanzu kaga aka buga, alhamdulillah, wanda suka ci kofi ma ainihin repentant din ne wanda suke camp har yanzu.
Masu ruwa da tsaki a harkar wasanni a jihar Borno sun ce wannan ita ce hanyar da za su ci gaba da bi don tabbatar da zaman lafiya a faɗin jihar.
What is the best way da ya kamata a yi? Muka test running ɗin wannan abu, kuma yanzu gashi ya nuna cewa duk duniya gabaki ɗaya ana jin daɗi, gari suna jin daɗi. Ka duba irin dubannin mutanen da suka fito su zo su ga wannan. Kuma abun mamaki sai ya zama to da suke Allah ya san cewa wannan abun da zuciya ɗaya muke, su ma suka ci tournament ɗin, suka ci ma 'yan gari da suke buga Division 1 suka ci su 2-1. Kaga wannan ya nuna gaskiya wannan abun yana da kyau, kuma muna roko, muna fatan gwamnati za ta yi embracing ya zama to annual event a ƙarƙashin FA na Borno State.
Su ma matasan sun nuna farin cikinsu tare da rungumar juna don a tafi tare a tsira tare.
Mun shiga cikin mutane, kowa yana karɓar mu hannu biyu, babu matsala.
Ya kuka ji to?
Mun ji daɗi sama da muke tsammani. Mun ba mu yi tsammanin ma haka ba. To buri na kam in zama dai kawai ɗan ƙwallo kamar irin su Messi, su Ronaldo, sauransu dai. Ina so ni ma da ake gani a kyamara a ce ina taɓa ƙwallo a ce wane ne, ni ma ina so in gani a cikin kyamara ana kallo na.
Gaskiya za mu karɓe su, dama yan uwanmu ne, sai riga sun tafi, to Allah ya sa ya dawo da su. Za ci gaba da wani dama inda ake zama tun baya kafin abin ya faru. An mu ɗauke su yan uwanmu tunda sun riga sun dawo, tunda sun tuba, so mun riga mun zama ɗaya yanzu.
Insha Allah za mu kai ziyara.
Gaskiya baya ba muna jin mun gasu ba gare jini biri jini ne ba, don mun tana irin abin da suka yi mana ba. Bara mu kusan gashi bole ya har muna dariya, muna wasa, mu sha wani mu rungume juna da su, amma baya gaskiya tunanin mu ba haka ba.
Taron ya samu halartar iyaye mata da 'yan mata masu gwagwarmayar neman zaman lafiya tsakanin al'umma.
Wato ƙwallon ƙafa shine abin da matasa suka amince da shi a duka duniya. Saboda haka wannan shine abin da zai ƙayatar, abin da zai kawo kowa da kowa. Yanzu haka inda muka taru ma yawanci kaga matasa ne suke wurin, bayan mu iyaye da muka zo mu mara musu baya. Saboda haka shi wannan tsari ya yi kyau sosai, a ci gaba da shi.
Gaskiya wannan wasa zai ya ba da gudunmuwa ma sosai akan bayar da haɗin kai da zaman lafiya a tsakanin waɗanda suka dawo daga jeji da kuma waɗanda suke cikin gari.
Kaga wannan zai ba da zaman lafiya sosai, saboda an nuna musu cewa su ma ba su da wani bambanci tsakanin su da waɗanda suke cikin gari. Yanzu an zama gaba ɗaya, an riga da an zama ɗaya, an zama mutum ɗaya gaskiya sosai. An riga an nuna musu cewa community sun yafe musu, su ma yanzu sun nemi yafiya akan cewa abin da suka yi a baya ya riga da ya wuce, yanzu kuma kawai a dubi gaba.
Wannan dai wasu na ganin 'yar manuniya ce ƙarara ga duniya cewa zaman lafiya ya kankama a jihar Borno. Garba Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a jihar Borno.
DW Hausa.